Kwanansu 3 a ƙasar suka ɗungumo Najeriya cike da tarin nasarori. Mamsi kamar ta mayar da Aliyu cikinta sabida yacce take kaffa-kaffa da shi. A airport suka sauka. Afra ɗiyar Mamsi da ke University of Gombe mai kimanin shekaru 21 a duniya. Ita ta zo airport da mota ta ɗebe su tana ta famar shige ma Aliyu. Aliyu, barka da isowa. Ko kallo bata ishe sa ba, haka ya ƙasa da kansa a bayan mota. Yana faman lumshe idanuwansa har suka ƙarasa gida. Mai gadi ya buɗe musu gate. Motar ta kutsa cikin gidan. Tsayayyen namiji ne mai ji da kuɗi da ilimi, wanda ya fito a cikakken likitan mata na gani. Dr. Aliyu Kabir Saraki kenan. Ɗa ɗaya tilo tal a wajen mahaifinsa, Dr. Kabir, wanda ya shigo ƙasar shi ta Najeriya a yau bayan shekarun da ya shafe a ƙasar Indiya. Yana karatunsa na medicine, bayan ya samu abin da yake so. A lokacin ne kuma ƙarewa Aliyu kallo tsaf, cikakken namiji ne, wanda zai kai kimanin shekaru 30 cif a duniya. Dogo ne ƙaƙƙarfa fari tas da shi, wanda ya fito a cikin jerin tsatso biyu. Wato mahaifin shi Bafulatanin jihar Gombe ne, mahaifiyar shi kuma Ba'indiya, mai bin addinin Islama. A cikin ƙasar ta Indiya, wannan ta sa na ga kyawun Aliyu har ya mishi yawa, domin kyau ne ɗan gaske marar algus. Tsaye yake a bakin motar da aka ɗauko shi a cikinta, jikinsa sanye da wasu irin azababbun suit masu kalar hasken sky blue. Sai aka yi ratsin baƙi ta cikinsu, hannayen shi zube a cikin pocket ɗin wandon shi. Yana kallon yadda ma'aikatan gidansu ke zuwa rububin ɗibar kayan shi da ke cikin manyan bags da ya zo da su. Har aka kammala bai iya ɗaga ƙafar shi daga wajen ba. Da sassarfa Mamsi ta zo kusa da shi cikin tattali da son shi ta ce mai, "Mu je ciki my son ka huta, sannan ka zo ga abinci yana jiran ka." Bai tanka mata ba ya ja ƙafafuwan shi ya nufi cikin gidan nasu. Cikin tafiyar shi ta jan hankalin mai kallon shi. A cikin ƙayataccen ƙaton falon gidan ya zube, ƙafafuwan shi a saman lallausan kafet ɗin da ke malale a tsakar faffaɗan falon. Sallama ya can ƙasan maƙoshinsa, sauran yaran Mamsi 'yan mata guda biyu suka yi saurin zubewa suka gaishe shi. Bai wani tsaya bi ta kansu ba ya bar wajen kai tsaye saman shi ya hau, wanda aka sauya mai kaya daga wanda ya bari zuwa wasu daban. Nufar ƙaton bedroom ɗinsa ya yi tare da zubewa bisa saman haɗaɗɗen gadonsa na alfarma. Yana lumshe manyan dara-daran mayun idanuwan shi, masu wani irin maganaɗisin kyau. Kamar an tsikare shi kuma sai ya tashi. Da sassarfa ya soma tuɓe kayan jikin shi ya faɗa haɗaɗɗen bathroom ɗin shi. Ya ɗauki kimanin manyan lokuta masu dama yana wanke jikinsa. Kafin ya kammala ya ɗauro towel a ƙugun shi ya fito waje. A tsakar ɗakin ya tsaya yana goge ruwan da ke tsatsafo mai a sassan jikinsa. Sannan ya ƙarasa gaban ƙaton madubin da ke ɗakin. Ya ɗauki cream yana gogawa a saman fatarsa. Yana kammalawa ya fesa turare tare da taje sumar kansa. Kana ya nufi closet ɗinsa. Jerin kaya ne na alfarma da Abbi ya ɗinka masa. Domin dawowarsa hannunsa ya kai bisa wata milk jallabiya mai dogon hannu. Sai da ya ɗora black jeans a ƙasarta sannan ya saka singlet kana ya ɗora ta. Fita ya yi daga ɗakin ko'ina tsaf a gyare tamkar yana nan. Hanyar ƙaramin kicin ɗinsa ya nufa. Ya shiga ya ɗauko cup da spoon sannan ya haɗa coffee machine ɗinsa. Ya haɗo coffee tare da fita falo. Ya zauna ya haɗa kallo yana bin tibin da ido. Ƙafarsa ya zube bisa center table ɗin da ke falon kansa jingine saman three-seater. Hannun shi na ɗauke da cup. Daddaɗar sallamarta ita ta karaɗe kunnuwansa. Lumshe idanuwansa ya yi tare da wara su a kanta. "Hamma, abincinka ya zama ready." Girgiza kansa ya alamun baya buƙata. "Hamma, saƙon Mamsi ne, ta ce ka sauko, kowa ya halarci wajen kai muke jira." Afra ta kuma faɗi kamar za ta yi kuka. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi. Babu ko shakka akwai ƙarancin tarbiyya duba da shigar da ke jikinta. Rabin ƙirjinta yana bayyane. Ba na buƙata yanzu, ƙila ko sai na yo sallah na dawo.
Haba Hamma. Kallo ɗaya ya yi mata da manyan idanuwansa ta ja jiki ta raɓe tana baza idanu, kamar na marar gaskiya. Sosai idanun nasa suka tsorata ta. Matsa ki ba ni wuri ko na ci ubanki. Ni tsaranki ne da za ki dinga min wannan maganganun? Tsam ta yi da ranta jikinta kuma yana faman rawa. Dama haka yake? Daga zuwansa zai fara takura masu? A lallai da sauran kallo. Da gudu ta yi ƙasa tana daidaita natsuwarta domin kada Abbi ya gane wani abun. Tsaki Aliyu ya ja tare da mayar da kansa ya kulle ya bar kofin ma bai ƙarasa sha ba. Har aka yi kiran sallar magariba yana a haka. Kafin ya tashi ya kashe kallon ya yo alwala ya wuce masallaci. Saukowarsa ƙasa ya kuma tarar da wani tarin takaicin. Na yadda ya ga yaran suna ta kallo kamar ba sa jin kiran sallar masallacin da ke manne a kusa da gidan. Tsaki ya ja mai sauti kana ya kashe kallon bai kula su ba ya nufi masallaci. A tare suka dawo da Abbi bayan an idar da sallar. Sosai Abbi yake masa bayanin ci gaban da aka samu a manyan shagunan da ya buɗe wa su Baffa Hamza a Central Market da ke garin Gombe. Shi ko dariya ya saki. Hajji Abbi, ina za ka kai kuɗi ne? Ya faɗa yayin da suke shigowa falon. Dukan kafaɗun shi Abbi ya yi, lokacin da suke zama a kujerun da ke cikin falon. My son, duk kuɗin da na mallaka ai naka ne da yaranka. Domin kaf duniya ba ni da kamar ka. Kai da Inna da su Hamza. Murmushi Mamsi ta yi wacce take cin fruit a zaune a falon. Tabbas Abbi maganarka haka take. Daga haka ta ja bakinta ta tsuke. 'Yan zantuka suka yi da Abbi kafin ya tashi ya haye saman shi. Domin bai bi ta kan abincin gidan ba. Haka rayuwar ta yi ta tafiya tsayin wata 2 da dawowar Aliyu. Kafin a yi bikin buɗe asibitocin nasa da Abbi ya buɗe masa. Wanda ya samu halartar manyan mutane da ke arewacin ƙasar tamu. Ranar Monday Dr. Aliyu ya soma fita ofis ɗinsa, wanda yake a nan cikin Special Hospital ɗin. Kuma babu laifi, sosai suke samun mutane. Domin yawanci manyan mutanen da ke garin files ɗinsu na asibitin. Ranar Litinin zuwa Laraba Ali ke zaman Special, ranar Alhamis da Juma'a kuma yake zuwa General, domin taimakon al'ummar Musulmai, kamar yacce Abbi ya buɗe asibitin domin haka. Yana tare da manyan ƙwararrun likitoci waɗanda suka ga jiya suka ga yau a harkar samar da lafiyar ɗan adam. Wannan dalilin ne ya sa asibitin nasa ma ya fice a faɗin garin da ma sauran jihohi domin takanas akan aiko mai da taransifa na marasa lafiya daga wasu garuruwan zuwa asibitin nasa. Cikin ƙanƙanin lokaci sunan Dr. A.K. Saraki ya fice a cikin garin na Gombe, sabida yadda yake mayar da hankali a kan ayyukansa babu sanya. Kwanci tashi. Sai da asibitin ya shekara 4 da buɗewa sannan su Ruƙayya suka kammala karatunsu daga Indiya suka dawo. Shi ne Abbi ya tura Fahad General ita kuma Ruƙayya Special. Suke aiki tare da Aliyu. Aliyu baya da hayaniya, haka nan yana ganin ƙimar jama'a da duk wanda yake tare da shi. Amma a wannan shekarar wacce asibitinsa ke cika shekaru 5, ya rasa gane kansa. Ba ya da wani lokaci sai tafiya wajen abokinsa Bash, wanda suka yi karatu tare da shi a Indiya. Bash tantirin ɗan bariki ne, a da ba sa shiri. Amma yanzu sun ƙulle, kullum Fahad na ƙoƙarin fahimtar da shi, amma ya kasa fahimta. Ga shi sam yanzu ba sa ɗasawa da Abbi kamar da. Abu kaɗan Abbi zai hau shi da faɗa kamar zai doke shi. Takanas ya gina ƙaton gidan gona sabida shaƙatawa. Bash ke kawo masa 'yan mata farare tas domin ba ya son baƙar fata. Ya gama abin da zai yi da su kana ya sallame su. Sai dai duk wannan abin nasa bai taɓa kusantar zina ba, sai dai yakan rage zafi da su. Haka zalika, sallah sai yayi da gaske yake yin ta, don ma mai addinin ne. Sannan zancen aure idan an masa kamar an haɗa shi da ajalinsa yake ji.
Inna har kuka take mai in ya je akan ya yi aure amma ya ƙi. Sai uwar sha'awa da ta addabe shi. Ji yake kamar zai bi duka matan garinsu. Amma zancen aure kam ba ya ko son ji. Wani zubin ma aka yi mai maganar har ciwo yake ji. Inna ta yi faɗan ta yi nacin ta gaji. Haka Mamma ta yi masa waya a kan zancen aurensa sai ya share. Gaba ɗaya ya sauya hali yanzu, ba ya ko ƙaunar kallon talaka bare ya yi tunanin tausayinsa. Saɓanin da Aliyu mai tausayi da sanin ya kamata. Inda Allah ya taimake shi shi ne ba ya shaye-shaye ba ya zina. Sai dai yakan ɗan sha sigari tare kuma da ɗan rage zafi da 'yan mata. Amman hali kam Ali ya sauya gaba ɗaya halinsa wanda ko inna kakarsa sai ta yi fin wata ba ta gansa ba. A da kuwa kusan kullum yana hanyar zuwa wajenta. Da ma dangin Abba zuwa suke ba sai dai shi ya je, ko Abin ya je. To wannan sabbin halin nasa ma ya hana sa zuwa gidan Inna. Dawowa labari. Cikin mutuwar jiki ya miƙe daga saman abin sallar tare da rage kayan jikin shi. Ya yi saura daga shi sai singlet da boxer. Ya haye saman katafaren gadonsa ya kwanta. Bayan ya rage hasken ɗakin. Jan blanket ya yi tare da rufe rabin jikinsa, nan da nan bacci ya yi awon gaba da shi. Kiran sallar farko na assalatu, agogon da ke manne a bangon ɗakin ya buga alam da salati. Ya buɗe bakinsa yana karanto addu'ar kwanciya daga bacci. Yana kammala karantowa ya miƙe tare da zuro da santala-santalan ƙafafuwansa zuwa ƙasan santan ɗakin nashi. Ya jima a zaune kafin ya miƙe ya kunna hasken ɗakin. Kana ya nufi hanyar bathroom ɗinsa. Sai da ya haɗa ruwa mai ɗumi sannan ya rage kayansa ya soma yin wanka. Yana kammala wankan nasa ya naɗo jikinsa da towel. A gurguje ya shirya cikin baƙar jallabiya. Sannan ya koma toilet ɗin ya ɗauro alwala ya wuce masallaci. Cikin zafin nama yake tafiya a harabar gidan nasu. Ya buɗe ƙaramar ƙofa ya nufi cikin masallacin da ke kusa da gidan nasu. Sahun jam'in sallah ya bi. Suna idarwa ya zauna yana lazumi, wanda bai fito ba sai wajen shidan safiya. Kai tsaye ɓangaren Abbi ya kai kansa. Zaune ya tarar da Abbi a saman ɗaya daga cikin manyan kujerun da ke falon. Gabansa ɗauke da system yana dannawa. Da alamu akwai abin da yake gudanarwa a cikinta. Sallama ya yi a ƙasan maƙoshinsa cike da tarin natsuwa. Bai ɗago daga kan aikin da yake ba, amma dai ya amsa mai sallamar. Shi ma bai yi yunƙurin tsaida Abin daga aikin da yake ɗin ba, sai ya nemi gefe ɗaya ya zauna a ƙasan kafet. Still hannunsa ɗauke da carbi yana tasbihi ga Sarki Allah. Tsawon mintuna 10 falon ya ɗauki shiru, can kuma ya kammala tare da kashe system ɗin. Ya dawo da hankalinsa kan ɗan nasa. Da sauri Ali ya ɗago da kansa yana mai kallon Abbi kana ya ce mai, "Barka da safiya Abbi, fatan ka tashi lafiya." Cikin tarin natsuwa ya faɗi hakan. "Na tashi lafiya babana, amma na kwana da tarin damuwa gami da zulumi, sai dai tsoro ya fi damuwar tawa yawa." Matso da jikin shi ya gab da Abbi tare da ɗora hannunsa a saman ƙafar Abbi. Sannan ya furta, "Na tuba, ina neman gafararka, ba zan yafe wa kaina ba matuƙar ni na saka wa Abbina damuwa a ransa." Cikin natsuwa Abbi ya sauko daga saman kujerar ya dawo gaban Ali ya zauna. Kamar yadda Alin ke zaune yana fuskantarsa. "Aliyu." Da sauri Ali ya ɗago kansa tare da ba wa Abbi dukkan natsuwarsa. "Na'am Abbina." "Ina son ka gaya mun tsakaninka da Allah mai yake damunka? Mai yasa ba ka son zaman ofis? Mai yasa yanzu kake wasa da aikinka? Mai yasa ka sauya a shekara ɗaya kake son watsi da tarin ɗabi'un da na san ka da su a da na ƙwarai? Ka tuna kai rayuwar wata ƙasar ba tare da ni ba, amma tarbiyyar da na gina maka tana tare da kai. Mai yasa yanzu kake son barinta?" Shafa kwantacciyar baƙar sumar da ke nannaɗe a kansa ya yi. Cikin tashin hankali ya zuba wa mahaifinsa manyan idanuwansa.
Waɗanda suka jirkice daga fari zuwa jajir. Wallahi Allah Abbi, ni ma na tsinci kaina da jin ƙunci a duk lokacin da na shiga ofis ɗina. Ba na buƙatar na aikata komi, don Allah Abbi ka taya ni da addu'a, ni ma ban san me yake damuna ba. Ya faɗa cikin tarin damuwa. Janyo shi jikinsa Abbi ya yi. Kai kaɗai na mallaka duk duniya, ba na da farin ciki kamar naka. Amma ba zan zuba ido na ga rayuwarka ta tarwatse ba. Ko faɗan da ka ga ina maka kwana biyu, Fahad kan cewa na maka, sabida ya ce min ba ka zaman ofis. Kuma ni na ce ya saka min idanu a kanka. Saboda haka zan ci gaba da yi maka addu'a, Allah ya warware maka tarin damuwar da ke cikin ranka. Da amin ya amsa wa Abbi, amma a can cikin ƙasar ransa. Sai abu na biyu, maganar aure babana, ya kamata a wannan matakin kai ma ka zama cikakken mutum kamar kowa. Ina fatan ka yi aure ni ma na ga jikokina. Da sauri ya rintsa idanuwansa ya ƙasa da kansa. Sam baya ko ƙaunar a yi masa maganar aure domin baya so. Ina magana babana. Abbi don Allah a yi min afuwa, zan yi komai lokaci ne. Girgiza kai Abbi ya yi. Ba zai yiwu ba babana, kana da lafiya kana da wadata. Mai ka nema ka rasa da ba ka ƙaunar a yi maka maganar aure? Na ce ka auri Ruƙayya ƙanwarka, ka ce baƙa ce ba ka son baƙar mace. Ga Ruƙayya har ta samu mai son ta za ta yi aure. Fahad ma yanzu maganar aurensa muke, kai da kake yayansa a ce ko maganar aure ba ka ƙaunar a yi maka? Ta yaya rayuwar za ta tafi a haka? Abbi don Allah, a ƙara min lokaci. Ina sacin matar da zan aura, ƙila ma ba a ƙasar nan zan ɗauko ta ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.